Ce irin mu baka ce, amma saboda ta yi mai bautar na Fatima salamun lahi alaiha ko ma'ana ta mata hidima, Allah ya mata wannan karama ko mu'jiza. Ba maudu'in ta ne abin tattaunawar mu ba. To ita wannan faida din, fidda ɗin da rukuji, tana tafiya wata rana a cikin daji, za ta je wani wuri, kishirwa ta ishe ta, kishi zai kashe ta. Da ta ji abin ya zo mata ƙarshe, ta rasa da za ta yi, ba wanda za ta sha. Kawai daga hannu sai ta ce, "Allah, ya zan bauta wa Nana Fatima ka kashe ni da kishirwa?" Malaka da Allah ce sai ta ga an zo duga daga sama da ruwa daga gidan aljanna. Fidda ta sha ta ƙoshi har ta mutu ba ta ƙara jin kishirwa ba. Kawai na Fatima kenan a daji ta yi tawassuli da bautar da tawa na Fatima, Allah ya ba ta ruwa. Me yasa ƴaƴan na Fatima a daji Allah bai ba su ruwa ba? Sai da ta Allah ya ce duk Allah ya yi wannan ne domin a bai waɗancan dama su fito da duk irin ƙiyayye da suke manzon Allah da ƴaƴan su zube ta a fili. Ya hamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Dama ce aka ba su, an fahimta ai, su fito da duk irin ƙiyayye da suke gidan manzon Allah don su ɗaure su cikakke. Sun kuma fito da ita kan sun nuna wanda ya ishe ka misali daidai da hatta jariri mai shan nono, Abdullahi Rabi, shi ne autan Imam Hussein alaihi salam. Abdullahi sunansa. Rabi yana nufi mai shan nono daga raba'a, Rabi'u mai shan nono. Wannan yaron ne Imam Hussein yana wurin mahaifiyarsa Raba. Ita Raba saboda yunwa da kishirwa, nonon ma da za ta bai wa yaron ya bushe, babu shi. Domin mahaifiya tana samun, yaro yana samun nono ne daga cikin mahaifiya, ita kuma tana samar da nono ne daga abincin da take ci. To bata ci ba, bata sha ba tsawon kwana 3, saboda haka yaron babu abin da zai iya sha. Raba ta zo da wannan yaron wurin Sayyida Zainab salamullahi alaiha, ta ce, "Ya maulati, ya amma Zainab, ki kalli Abdullah, kishirwa ta masa yawa, idonsa yana rufewa, bakinsa ya bushe, in kuka ma ba a jin kuka, tun yana kukan ya kasa, sai dai harshensa kawai yake kaɗawa saboda tsananin kishirwa. Ki roƙi Abu Abdullah ya roƙi waɗannan mutanen ko sa ba wa yaron nan ruwa, ruwan da zai sha don ya samu sauƙi." Amma Zainab salamullahi alaiha ta taho da yaron wurin Imam Hussein. Wannan jariri ne ɗan wata 6, idan ni na muku laifi, wannan yaron ne ya muku. Idan mu ba za ku bari mu sha ruwa ba, ku ba mu ruwan da za mu bai wannan yaron. In ba kwa son na sha ne, ku karɓe shi ku je ku shayar da shi ku dawo mana da shi. Wasu zuciyar su tara ruwa kamar yadda aka ce a lokacin nan, suna ganin cewa ya kamata a ba yaron nan ruwa. Sai suna jayayya, wasu na cewa a bashi ruwan ya bashi, wasu na cewa a karɓo shi a bashi, wasu na cewa kar a bashi, kar a bashi. Sai Umar bin Sa'ad Abi Waqqas shi ne shugaban gayyar gaba ɗaya, sai kira wani maƙiyin Allah da ake cewa Harmala. Harmala shi ƙwararre ne a wurin harbi da kibiya, baya missing target, in ya harbi sai ya samu. Sai ce, "Ya Harmala, iqta innaha, iqta innaha, yanke muku jayayya." Abin da ya faɗa kenan kawai. Harmala la'natullahi alaihi ya zaro kibiya mai baki uku wacce take da dafi a jikinta, Wanda duk in aka ji an ce kibiya tana da dafi a lokacin nan, wato in aka harbi mutum da ita, ko da ita bata kashe shi ba, to dafin in ya taɓa jininsa shi kenan, ma'ana da guba a ciki. Kuma mutum yayin da ya da yaron nan ya ɗaga shi, yana tausayi yaron, saboda in ya kalle shi zai ga kamar yin yashrafu alal maut saboda kishirwa. Bakinsa harshe ne kawai yake kaɗa, kuka kan dama ba a ruwa ma ba a ji. Da ya kamar sumbace shi, sai ya ji leɓen yaron kamar busasshen ganye ko ice, saboda daɗewa da yaron bai sha ruwa ba. Amma tare da hakan nan, shi wannan Harmala ya saita wannan yaron daga nesa da kibiyan nan yana hannun babansa Imam Hussein alaihi salam, sai ya harbe shi. Kibiyar nan da ta shiga ta nan, sai da ta fita ta nan, sai jini a jikin Imam Hussein alaihi salam. Shi Harmala ɗin matsayin Allah yake cewa yayin da ya harbi yaron nan, yana harbin sa, yana sukarsa, yake sai ga yaron ya zumbur, sai ya kankame ƙirjin baban nasa, jinin sa ya kwarara jikin Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein ya tarbi jinin, ya watsa zuwa sama, ya ce: "Allahumma rabbana taqabbal minna." Ya da yaron nan ya nufo heman nan inda suke. Sai da Zainab ta tare shi tana kuka, ta ga yadda aka yi Abdullahi Rabi. Da ta karɓi yaron ta da shi gurin mahaifiyar ta, da sauri, sun ɗauka ko ya sami ruwan da zai sha ne. Suna zuwa sai ta ga yaron ta an tsire shi da kibiya daga dama zuwa hagu. Imam Hussein alaihi salam ya zo ya tona ƙasa, ya rufe wannan ɗanasa a kusa da hema ɗinsu. To kusan daman shi ne abu na kusan ƙarshe da ya faru a wurin nan kafin zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Bayan dukkan su an kashe su cikin ƙishirwa da yunwa da azabtarwa iri-iri, shi Imam Hussein alaihi salam ya zama shi ne na ƙarshe, shi ne ya rage, kuma dama shi ne babban hadafinsu. Yayin da babu kowa da ya rage a cikin tawagar Imam Hussein alaihi salam, a maza duka babu, sai Imam Zainul Abidin alaihi salam, saboda shi ba shi da lafiya, yana kwance a cikin khaima. Imam Hussein alaihi salam sai zo sami ya to wurin Zainab. Sai da Zainab salamullahi alaiha ya ce mata ta jawo masa dokinsa, har tana cewa, ban riƙe kan magana ba sosai, ban son faɗe ta kan mai kuskure. A kalayi da take ta jawo masa dokinsa, ta kuma bashi. A lokacin da yake ban kwana da ita, yake mata wasiya. Daga cikin wasiyar da yake mata ina cewa: "Ya ɗar uwata Zainab, za a kashe ni a wannan guri. Ki yi haƙuri, ki yi juriya, ki kuma tafi da iyalina haramin manzon Allah, ki mai da su zuwa Madina." Sannan ya Zainab, ya ce mata: "Ya Zainab, ki yi haƙuri idan kin ga an sare kaina, ki yi haƙuri idan kin ga an fille kaina, ki yi haƙuri idan kin ga an soke kaina akan mashi an ɗaga sama, ki yi haƙuri idan an cire hannayena an musu filla-filla. Ya Zainab, ki yi haƙuri yayin da kika ga ana waso san sutura daga jikina." Ya juya zai tafi, sai ta ce: "Tsaya ɗan uwana." Ta ce: "Na tuno mahaifiyar Sayyida Zahra salamun lahi alaiha, sanda za ta yi shahada ta bani wasiya.
Ta ce na sumbaci wanka daidai inda za a yanka ka a maimakon ta, sannan na sumbaci ƙirjinka, domin nan ne za a yi sukuwa da dawaki, sai an farfasa ƙirjinka, sai ƙirjinka ya haɗe da bayanka. Imam Hussein alaihi salam yana kallon ta, ta rungume shi tana kuka, ta warwaya kuma tana kallon sautin Madina, tana cewa: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya amiral mu'minin, assalamu alaika ya umma sayyida Zahara. Yau ne zai isar da wannan wasiyar taki da kika ce na sumbaci ƙirjin ɗan uwana a maimakon ki, na sumbaci wuyansa a maimakon ki." Tana kuka, ya juya zai tafi, sai yaransa suka fito. Akwai Sayyida Sukaina salamullahi ala, ta taho a guji tana cewa: "Ya amma Zainab, ina babana zai tafi? Ki riƙe shi, kar ki bari ya tafi." Ta riƙe kafafunsa da Ruƙayya, dukkaninsu suna ta kuka suna cewa: "Ya amma Zainab, kar ki bari ya tafi, kar ki bari ya tafi." Imam Hussein alaihi salam ya hau dokinsa, Sayyida Sukaina salamullahi alaiha ta riƙe kafar dokin tana kuka tana cewa: "Ya babana, kar ka tafi ka bar ni, kar ka tafi ka bar mu a wannan guri." Da Ruqayya su ma suna ta kuka suna cewa: "Kar ka tafi ka bar mu a wannan guri." Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasa mallakar kanta, tana cewa: "Al-yawma mata Rasulullah, yau ne manzon Allah ya rasu, yau ne Imam Ali alaihi salam ya rasu, yau ne na rasa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Ya ɗan uwana, kar ka tafi." Ya ce mata: "Ya Sayyida Zainab, kin sani ba zan iya kaucewa ƙaddarar da take a ban rubutawa ba." Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana wannan kuka, ita ce ta riƙe waɗannan yara suka da jikinta suna ta kuka. Imam Hussein alaihi salam ya juya ya tafi tunkari waɗannan makiya Allah. Kamar da kuka sani shine Imam Hussein alaihi salam da ya shiga wannan fage tun kafin, saboda ba za su iya tunkararsa gaba da gaba su yaƙi da shi ba, saboda kwarjininsa da kuma shaja'ar da take tare da shi ta Amirul Mu'minin. Sai zama na ruwan kibiya suka ringa wa Imam Hussein alaihi salam, sai da jikin Imam Hussein alaihi salam ya zama tamkar jikin doguwa saboda kibiya ta gaba da baya. Abin da suke so shine su galabaitantar da shi. Bayan sun galabaitantar da shi, sannan ne za su iya shiga su faɗa da shi. Wanda mai ruwa ya kawo wannan, wani maƙiyin Allah shi ne wanda ya harbi Imam Hussein alaihi salam da kibiya a goshi. Yana harbin sa sai goshi Imam Hussein alaihi salam ya zama kamar an buɗe famfon jini, sai jini ya ta kwarara. Wannan jinin ya riƙa ɗauka Imam Hussein alaihi salam. Daga shi ne wani ku tuna da cewa akwai yunwa, akwai ƙishirwa, akwai musibin da ya gaggani da da suka faru. Sannan yanzu ga jikinsa dukkan kibiyoyi ne. Wannan kibiya da ta sauka a goshinsa ita ce ta jawo har jini ya rufe idanun Imam Hussein alaihi salam. Na Hussein ya faɗi daga doki, suka ci gaba da jifansa da kibiyoyi. Wannan makiyin Allah da kashe Imam Hussein, ba sai mun faɗi dukkan komai ba, wanda ake cewa Shimr bin Zuljaushin la'anatullahi alaihi. Wata ruwa an ce Imam Hussein shi ya faɗi da kansa, wata ruwa an ce Shimr bin Zuljaushin shi ne ya zo da kafa ta ƙirjin Imam Hussein alaihi salam ya faɗi. Yana faɗuwa sai ya hau kan ƙirjin sai ya zauna. Imam Hussein alaihi salam ya kalle shi ya ce: "Hakika kakana ya yi gaskiya." Ya ce: "Me kakan naka ya gaya maka?" Ya ce: "Ya ce min wanda zai kashe ni wani mutum ne mai siffar kare, mai siffar karnuka." Shi da gurin Zuljaushin la'anatullahi alaihi. Yana sokewa ya ɗaga sama, sai da dole salamun ala sai ta ji yara a bayanta kuma suna kuwa suna ƙara. Ashe waɗannan maƙiya Allah sun afka wa kan hemominsu, suna kunna wuta, suna dukansu, suna fuske abin wuya, suna dukansu da bulala da sanduna. Ta juya ta nufi can gurin, sai kuma hemar da Imam Zainul Abidin alaihi salam yake zaune, yake kwance kai, daga an sa wuta, Sai ta gudu don ta je ta ɗauke shi. Tana zuwa sai Imam Hussein ɗan sai manzo Allah alaihi salam ya ce: "Ya amma Zainab, ya amma, ya amma, menene wannan nake gani? Menene ce nake gani?" Sai ya zama salamun Allah tana juya sai ta ga kan Imam Hussein akan mashi an daga sama. Sai ta ƙyale Imam Hussein alaihi salam, ta fita a guje tana: "Wa musibata, wa Husaina, wa musibata." Ta gudun a guje, suka biyo ta suna dukanta, suna watsa mata ƙura, suna sata mata sara da takobi, suka keta mata hijabi in Sayyida Zahra salamun lahi alaiha. Haka wannan abu faru a nan gurin. Suka biyo su, suka kakkama su, suka ɗaɗɗaure su bayan duka da wulaƙanci da ƙona koma da cin zarafi. Suka kakkama su, suka ɗaɗɗaure su. Ita Sayyida Zainab salamun lahi alaiha, wadda kana cewa ita kana iya cewa ita ce nafsin ko nafsin Sayyida Zahra salamun lahi alaiha, domin daman Karbala da manzon Allah ne da Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. Ita Sayyida Zainabul Kubra ummul masa'ib ita ce wacce ta wakilci Sayyida Zahra salamun lahi alaiha a wannan guri. Aka ɗaure ta da sarƙa wuya da hannu da ƙafa, suka ɗaure su a gurin. Waɗannan kayuwa kuma waɗannan mutane da suka kashe ‘'ya'yan gidan manzon Allah suka biyo su ɗaya bayan ɗaya, suna datse kansu, suna soka akan mashi, wanda a al'adar Larabawa kwata-kwata ba sa yin wannan. Suka ringa datse kansu suna ɗorawa akan mashi. An ce har Abdullahi Rabi shi ne ba su gano inda Imam Hussein alaihi salam ya rufe shi ba. Suka ringa lalube har sai da wani ce musu: "Na ga sanda yake binne shi a gindin kaima." Suka zo gindin kaima ɗin, suka yi ta tonawa, suka ciro shi, suka datse kan wannan jariri. Don yaro ne ƙarami, idan an soka kan akan mashi sai ya kasa zama, sai ya faɗi. Kan Abdullahi Rabi, amma ba su fasa ba. Suka tattara wannan, bayan sun sassoke kansu akan mashi, suka kuma tattake su a gurin, domin ba su tashi a ranar ba. Sai suka gama haɗa komai, suka gama shirin komai, sai kashe gari suka tashi suka tafi da su. Suka gama ɗaure 'ya'yan gidan manzon Allah da ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha da sauran iyalin gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sayyida Zainab ta ga musibobin da ba su da iyaka. Sayyida Zainab, idan kun tuna, ta ga shahadar kakanta manzon Allah, duk da lokacin tana da shekaru kaɗan, mu tafi shekara 5 ba. Ta ga shahadar Sayyida Zahara, ta ga shahadar Amirul Muminin, ita ce ƙarshen wanda ya ban kwana da ita da zai tafi masallaci. Ta ga shahadar Imamu Hassan, ta ga wannan babbar musiba kuma ta ƙarshe ta kashe Imamu Husaini alaihi salam. Sannan babban tashin hankali, waɗannan yara da suke gabanta da sauran iyali suna zazzaune, ba ta san me kuma za a yi da sunan gaba ba. An ɗaure ta, su ma an ɗaure su. Ba ta gane kowaye ba. Sayyida Zainab salamun alaiha ta tashi ta ce: "Man anta ya ayyuhal faris? Wane kai wannan mahayi? Wane ne kai? Me ya kawo ka gurinmu? Yau 'ya'yan gidan manzon Allah ne. Idan ka zo yaƙi ne, to an riga an gama." Tana kuka tana: "Man anta ayyuhal faris? Idan ka zo yaƙi ne, yaƙi ya riga ya ƙare. In ka zo kashe Husaini ne, an riga an kashe shi. Idan ka zo ɗiban ganima ne, ganima ta riga ta ƙare." Sai wannan mahayin da ke ce mata: "Ya ibnati, ya Zainab, ana abuki Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ni ne babanki Amirul Mu'minin, ni ne na zo da kaina ne gadon ku a wannan dare." Sai Sayyida Zainab ta zabura tana kuka tana cewa: "Ya abi, kalli kai Husaini akan mashi. Ya abi, kalli hannayen Husaini daban. Ya abi, kalli jikinsa yadda aka yi masa sukuwa da doki aka farfasa kirjinsa. Ya abi, kalli Abdullahi Rabi ba kai, kalli Aliyu Akbar ta kuka, Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana nuna wa Amirul Mu'minin abin da ya faru. Amirul Mu'minin alaihi salam, a wata riwayar ma har Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta bayyana a wannan mahalli. A wannan guri Amirul Mu'minin alaihi salam ya mata wasiya, ya gaya mata yadda za ta kasance da yadda kuma za ta tafi da 'ya'yan gidan manzon Allah, da za ta kula da su har ta mai da su haramin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan a ɗan taƙaice, mun ji jawabai da yawa, kuma kamar ba a juyawa gaskiya baya, sannan kuma azzalumi ko duk yanda ya yi da kai ba a miƙa masa wuya. Sannan da dogaro da Allah da mai da lamari ga Allah, da kuma in ka fahimci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke muradi, ya zama kai taslimi. Kamar da Imam Hussein alaihi salam, har Shimr bin Zuljawshan ya fara sa wuƙa a wuyansa, abin da yake cewa: "Sabran ala bala'ika ridan bi qada'ika." Ka ba da haƙuri a bisa bala'in ka tunda haka kake so Allah, ka kuma ba ni juriya da hukuncin ka tunda haka ka hukunta. Ya kamata mu fahimci wannan darasin. Darasi a ciki ya fi dubu, ya fi miliyan. Sannan kuma da kuma duk inda kake mutum yake jin cewa ya riga ya turmuza ka, ya kaskanta ka, to ba a sakan masa, ba a kuma ya ishe ku misali. Tare da haka da aka tafi da Sayyida Zainab salamullahi alaiha a ɗaure da wannan iyali na manzon Allah har zuwa Dimashqa, aka je da su fadan Yazid la'anatullahi alaihi, ba ta saurara masa ba. Kun ji yadda ta kausasa masa harshe aiko, duk maganar da ya sai da ta maida masa martani. Sannan Sayyida Zainab ta gaya masa wata magana, ta ce: "Fa wallahi lan tumita wahayana wa lan tamhuwa zikrana." Kai dai baka isa ka kashe wahayin gidanmu ba, kuma baka isa ka kashe wahayin ba, baka isa ka kashe ka shafe ambaton mu ba. Yau in ka je Iraki, tun daga Najaf har Karbala, wannan kalmomin naka da su ake yi wa hanya ado. Ya shafe, ya shafe. Illa jamila. Ban ga komai ba sai kyakkyawa. An fahimta ai. Ban ga komai ba sai kyakkyawa. To da ka duk abin da ya faru da 'yan gidan manzon Allah mai kyau ne, kuma alkhairi ne, kuma wannan ambato ne da ba zai murkusu ba. Wannan Imam Hussein alaihi salam an riga an kashe shi, an sare kan daga gangan jikin, an raba, amma har yau bai kasu ba. An yi sukuwa a kansa, an bushe ƙasar, an bushe menene, gini da ƙasa, amma har yau bai bisu ba. An rufe tarihin, an rufe, an rufe, an rufe, har yau ne bai rufu ba. To muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da bin 'ya'yan gidan manzon Allah ƙarƙashin su Sayyida Hafizahullah. Muna kuma ganin irin misali daga wurin su Sayyida Hafizahullah, ya ishe mu misali. Duk wanda bai san Allah ba ko bai san Ahlul Bait ba, da ya ga abin da aka da Zaria ya ɗauka an kai ƙarshe. Akwai faɗin suke cewa ma an kai suratu, wai sun yaura takuri an gama. To ko ba komai yau da aka yanda ka san ko da Hafizahullah yana nan, yana nan mana, yana nan. Allah ya riga ya soka, ya yi komai, kuma Allah ya karɓa. Allah ya ƙara su malam yadda, Allah ya ƙara mana yadda da su, mu kuma Allah ya yarda da mu, ya ɗauke mu a matsayin mataimakansu kamar yadda ya ɗauke su a matsayin mataimaka Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allah muna tawassuli dan arzikin manzon Allah. Allah muna tawassuli dan arzikin Imam Hussein alaihi salam. Allah ka tabbatar da mu tare da Sayyida Hafizahullah. Allah ka azurta mu cikin Imam Hussein. Allah ka azurta mu cikin Imam Hussein. Allah ka azurta mu cikin Imam Hussein. Allah ka azurta mu ziyararsa matuƙan muna raye. Allah ka azurta mu ziyararsa matuƙan muna raye.
Shi ziyarci makwancin Imamu Hussein ɗan Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yawmu Ashura, a ranar Ashura, arifan bi haqqihi, alhalin ya san haƙƙin Imamu Husaini, kana kaman zara Allah fi arshihi. Wato ladan da zai samu kaman wanda ya ziyarci Allah ta'ala ne a al'arshinsa, kaman ya ziyarci Allah ta'ala ne a al'arshinsa. To ruwayoyin suna da yawa, na faɗi wannan saboda mu ɗan ji falalar ita ziyarar Ashura.
Ƙwallon salati ga annabi da alayensa. Rasulillah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ɗan manzon Allah. Su imamai irin su Imamu Husaini ko Imamu Hassan, kana iya ce musu 'ya'yan manzon Allah, kuma kana iya ce musu jikokin manzon Allah, saboda manzon Allah sallallahu alqur'ani ya ce su 'ya'yan manzon Allah ne, wa abna ana kenan. Assalamu alayka ya ibn amiral mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya dan sarkin mu'minai. Wani sarkin mu'minai ake nufi a nan? Imamu Ali ko? Shine ma kadai shine sarkin mu'minai. Ya zo a ruwaya cewa manzon Allah ya kalli Imamu Ali ya ce masa, ya Ali, kai ne sarkin mu'minai, duk wanda ya ce shi ma sarkin mu'minai ne bayan kai to ya yi karya, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum ibn sayyid al-wasin, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai dan shugaban wasiyai. Kowane annabi yana da wasiyi, to in ka tattara waɗannan wasiyai din, to wane ne shugabansu? Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Assalamu alaika ibn Fatima sayyidatu nisa'il alamin, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya dan Fatima wadda ita ce sayyidatu nisa'il alamin, sayyidati nisa'il alamin. Wato Sayyida Fatima daga cikin matsayin da Allah ya mata akwai cewa ita ce shugabar matan halittu. Shi alamin duniyoyi kenan, rabbil alamin ubangijin duniyoyi, haka ake fassarawa. Wato in akwai wani jinsi na mace a duniyar nan ne ko a wata duniyar, wato shugabarta ita ce Sayyida Fatima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Wa min ashiya'ihim, na yi wa 'yan ƙungiyarsu bara'a, wa atba'ihim, na yi wa mabiyansu bara'a, wa auliya'ihim, na yi wa masoyansu bara'a. Wannan kaman kana magana ne fa da Aba Abdullah. Ya Aba Abdullah, ya baban Abdullahi, inni silmun liman salamakum, ni ina zaman lafiya da duk wanda ya yarda ya zauna lafiya da ku, wa harbin liman harabakum, kuma ni abokin yaƙi ne ga duk wanda ya ayyana yaƙi da ku, ila yawmil qiyama, daga yanzu har zuwa ranar alƙiyama. Wala ana Allahu ala Ziyad, Allah ya tsine wa dangin Ziyad, wa ala Marwan, Allah ya tsine wa dangin Marwan. Wala ana Allahu bani Umayyah qatiba, bani Umayyah dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka saboda sun yarda da abin da aka yi wa ahalin gidan manzon Allah. Wala ana Allahu bani Marjanata, wala ana Allahu Umar bin Sa'ad, wala ana Allahu Shimra, Allah ya tsine musu albarka. Wala ana Allahu ummatan asrajat wa aljamat wa tanaqabat liqitalika, Allah ya tsine wa al'ummar da suka shirya, suka yi tanadi, suka yi wato gangami don su yaƙe ku. Bi abi anta wa ummi ya Aba Abdullahi, fansa uwata da ubana su zama fansa gare ka. Laqad azama musabi bika, wannan bala'in da ya same ka ya girmama a wurina. Fa as'alullah allazi akrama maqamaka, ina roƙon Allah wanda ya girmama matsayin nan naka, wa akramani bika, kuma ya girmama ni da sanka, an yarzuqani talaba sarika, ya sa ni a cikin masu neman fansarka, ya arzuta ni da neman fansarka, ma imamin mansurin, tare da limamin da aka yi masa alƙawarin taimako, imamul hujja kenan, min ahli baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, na gidan manzon Allah. Allahumma ja'alni indaka wajihan bil Husayn alaihi salam, ya Allah ka sanya ni in zama mai alfarma saboda Imamu Husayn fi dunya wal akhirah, a duniya da kuma lahira. Ya Aba Abdullah, ya baban Abdullahi, inni ataqarrabu ila Allah wa ila rasulihi, ina neman kusanci zuwa Allah da manzon Allah, wa ila amirul mu'minin, ina neman kusanci zuwa ga amirul mu'minin Imam Ali, wa ila Fatima, ina neman kusanci zuwa ga Sayyida Fatima, wa ila al-Hasan, ina neman kusanci zuwa ga Imam Hassan, wa ilayka, kuma kai ma ina neman kusanci zuwa gare ka, bi muwalatika, da ƙaunarka da soyayyarka.
Wa bil bara'ati mimman qatalaka, da kuma bara'ar da na yi da wanda suka yaƙe ka, wala sabalakal harb, suka dasa gaba da kai. Wa bil bara'ati mimman asasa asasa zulm wal jawr alaikum, kuma wannan kusancin da nake nema ta hanyar yin bara'a ga duk waɗanda suka gina haka din. Wa abra'u ila Allah wa ila rasulihi mimman asasa asasa zalika wa bana alaihi bunyanahu. Ina wato ainihin yin bara'a, jaddada bara'a ta ga waɗanda suka asasa haka din kuma suka gina haka din. Wajara fi zulmihi wa jawrihi alaikum, suka wato gudanar da mummunan zaluncin su da ta'addancin su akan ku. Wa ala ashiya'ikum, kuma suka yi zalunci akan mabiyanku, wato yan shi'arku. Baraitu ila Allah wa ilaikum minhum, na yi musu bara'a. Wa ataqarrabu ila Allah thumma ilaikum, na kusanto ku, na kusanto Allah da ku, bi muwalatukum, ta hanyar ƙaunarku da soyayyarku da bunku, wa bi muwalatu waliyikum, da soyayyar wanda yake son ku, wal bara'atu min a'da'ikum, da kuma bara'a ga maƙiyanku, wan nasibina lakum al harbu bil bara'ati min ashiya'ihim wa atba'ihim. Inni silmun liman salamakum, na zauna lafiya da wanda ya zauna lafiya da ku, wa harbun liman harabakum, wa waliyyun liman walakum, wa aduwwun liman adakum. Fa as'alu Allah alladhi akramani bi ma'rifatikum wa ma'rifati awliyaikum wa razaqani al-bara'ata min a'da'ikum an yaj'alani ma'akum fid dunya wal akhirah. Ina roƙon Allah ya sa ni in zama tare da ku a duniya da lahira. Wa an yuthabbita li indakum qadama sidqin fid dunya wal akhirah, ya bani tabbata wato ainihin ƙarƙashin ku a duniya da lahira. Wa as'aluhu an yuballighani al-maqama al-mahmud lakum, kuma ya bani matsayi abin yabo a wurin ku inda lahi, a wurin Allah. Wa an yarzuqani talaba fari ma'akum ma imami hudan zahiran nadiqin bil haqqi minkum. To ban sani ba, tana da tsaho,